Mun yini lafiya, ina muku maraba da zuwa da gaisuwa irin ta Yesu Almasihu. Salamar Yesu Almasihu ta kasance da kowannen mu a cikin sunan Yesu. Na zo ne ina so in maidawa wannan magabcin Yesu Almasihu, Gansheka Hayatuddin, maciji, Antichrist, mai gaba da Almasihu da jama'a Almasihu, game da bidiyo da ya game da rashin lafiyar Dr. Reverend Ezekiel Dachomo. Ina so mu saurara. Na san yawancin mutane sun saurara, waɗanda suke so su saurara, bari mu saurara sannan in dawo in yi nawa sharhin a kai.
Jama'a, tsinannen fasto ɗin nan ba shi da lafiya, zai mutu. Wato ina nufin ɗan iskan fasto ɗin nan la'ananne, ɗan ta'adda, tsohon amuroba, wannan da na kafe muku hotonsa, zai mutu, kuma baya so ya mutu saboda rashin lafiya ta ci ƙarfi nai. Abin damuwa duk ya damu Kiristoci 'yan ta'adda. A Kiristocin ma ku gane da akwai mutan kirki, akwai 'yan ta'adda. To musamman 'yan ta'addan abin ya dame su, suna ta neman ya za a yi ya warke. Wai cewa suke a sa shi addu'a, wa za a sa addu'a?
Saurari abin da ya ce, yana murna da farin ciki. Ezekiel Dachomo na kwance a asibiti, ciwo ya ci jikin shi, yana zai mutu, baya so ya mutu. 'Yan ta'addan mai Kiristoci, muna nan muna ta duk mun rikice, mun samu damuwa. Yana kiran Kiristoci. Ban gama da bidiyon ba gaba ɗaya, kana iya zuwa ka kalla. Kiristoci wa'anda ma ba 'yan ta'adda ba, wai littafin Markus Sura 16 ya ce mana, Yesu ya ce wa'anda suka ba da gaskiya gare shi za su warkar da marasa lafiya. So idan ba za ka iya zuwa ka warkar da Ezekiel Dachomo ba, to ya nuna cewa kai ba mai bin Almasihu ba ne. Ka tattara kayanka ka koma ka bi shi, ku je ku yi ta musulunci. A Hayatuddin Gansheka, maciji mai saran hanya Almasihu, magabcin Almasihu, Antichrist, mai gaba da Almasihu da duk wani mai hudda da Almasihu. Na zo ne in baka ansa daidai yadda zan baka. Abin da ka yi, abin da ka ce a wannan bidiyo, inda ka ce wani abu akasin haka, da zan yi mamaki. Amma wannan ba abin mamaki ba ne ga maƙiyin Almasihu, ba abin mamaki ba ne ga maƙiyin mabiya Almasihu. So ba abin mamaki a ciki. Shi ne kuma ya bambanta tsakaninmu da kai, tsakaninmu da irin addinin da kake, domin irin koyarwar da ka samu kenan, irin tarbiyyar da ka samu kenan. Mu a matsayinmu na Kiristoci ba ma farin ciki da mugunta, ba ma farin ciki da mugun abu. Shi yasa Yesu ya ce mu ƙaunaci ma magabtanmu, wa'anda ba su son mu ma, wa'anda ke neman mu da sharri, mu ƙaunace su, mu masa addu'a. Kai ko ba haka aka koya maka ba, kai ko an koya maka ƙiyayya da zafin tsananin ƙiyayya tuni mun sani. Amma ka sani cewa mu a matsayinmu na Kiristoci, abin da Yesu Almasihu ya ce game da kansa, game da mu, game da rayuwarmu, haka yake. A cikin littafin Matthew Sura 10 aya 30 da Luka Sura 12 aya 7, ya ce ko gashin kanmu ma a ƙidaye yake. Ya ce kai wannan ɗin tsuntsu da ake kira tsaddu, gwara ko tsaddu, cikinsu ba wanda zai faɗi ya mutu ba tare da sanin Ubanmu ba wanda ke cikin sama. Bare mu, mun fi tsaddu daraja. Bare mu, ya ce gashin kanmu ma a ƙidaye yake. So saboda haka batun rashin lafiya, wannan zai mutu, mutuwa ta zama dole, ba kuma shine ya sa cewa ba a har yau har gobe ana ayyukan al'ajibai, mutane na addu'a, mutane na warkewa bisa ga abin da Yesu ya ce a littafin Markus. Kuma littafi mai tsarki ya nuna mana cewa akwai mutuwa. Ibraniyawa Sura 9 aya 27 ya ce an ƙayyade wa mutum sau ɗaya ya mutu, sau ɗaya tak, bayan mutuwa kuma sai shari'a, bayan mutuwa sai hisabi.
Amma abin mai kyau ga mu masu bi shine mun san inda za mu. Mun san inda za mu. Mun san inda za mu. Manzo Bulus ya ce a littafin Filibiya Sura 1 aya 21, ya ce rayuwa a gare shi Almasihu ne, mutuwa kuwa riba ce. Haka yake ga duk mai bin Yesu. Rayuwan nan ta duniyar nan, zaman nan da muke, zaman Almasihu muke, zaman ɗaukaka shi muke, zaman bayyana shi muke, zaman watsa bisharar shi da ƙaunar shi muke. Mutuwa kuwa riba ce a gare mu. Mutuwa riba ce. Mutuwa riba ce. Sakamakon me? Littafi Mai Tsarki ya gaya mana a cikin littafin Zabura ta 116 Sura 15, ya ce mutuwar mai adalci abu ne mai kyau ga Ubangiji, abu ne mai daraja. Mutuwar mai adalci abu ne mai daraja, domin zai tafi ya sadu da ayyukansa na alheri, zai tafi wurin hutawa ta har abada. Hayatuddin, kai ba haka kake ba. Kai gaba ɗaya ma addinin da kake bi, annabin da ya saukar da wannan addini bai ma san yadda za a yi da shi ba. Haka ya ce in ya mutu bai san abin da zai fuskance shi ba, bare kai. Kai ne irin ka ne mutuwa kace, irin mutuwa kace ba mu so, irin mutuwa kace Yesu Almasihu da ka ƙi jinin shi bai so. Irin mutuwa kace Ezekiel Sura 18 aya 23 da Ezekiel Sura 33 aya 11 ya nuna cewa Allah baya farin ciki da mutuwar mugu, baya murna da mutuwar mugu. Shi yasa yake so, kamar yadda ya ce a littafin Timoti ta 1 Sura 2 aya 2 zuwa 3, yake cewa nufin shi ne kowa ya tuba, domin baya jin daɗin mutuwar mugu, baya farin ciki da mutuwar mugu. Mu Kiristoci, Ubangiji ya ce mu ƙaunaci ma magabtanmu. Mu mutuwar da ba ma farin ciki da ita, mutuwar mugaye kamar irinka, mutuwar marasa Almasihu kamar irinka, mutuwar masu gaba da Almasihu kamar irinka, domin mutuwar ku tafiya ne halaka ta har abada abadin. Inda Yesu ya ce, bisa ga yadda yake faɗin wurin gidan wutar nan, ya ce wuri ne wanda wutar da ke ci da duwatsun itatuwan da ake rura wutar shine duwatsun kibirtu, inda tsutsotsinsu ba sa mutuwa. Nan ne makomaka, Dr. Hayatu, har sai in ka tuba. Yesun nan dai da ka ƙi jini, Yesun nan dai da baka so, Yesun nan da baka so a faɗa, Yesun nan da kake fitowa kullum ka ci zarafinsa, ka faɗi abubuwan da ka ga dama game da shi, kana ƙin jinin mabiyansa, shi dai ne da zaran ka mutu, da zaran ka numfashinka ya tsaya a wannan duniya, shi za ka fuskanta, shi zai maka hisabi. Kana son shi, ba ka son shi, ka ƙi jinin shi, ba ka ƙi jinin shi ba, duk ma yadda za ka yi, ka ƙi jinin mabiyansa, shi dai ne zai ma hisabi. Shi yasa baya murna da mutuwar mugu, domin mutuwar mugu halaka ce ta har abada. Kamar kai Hayatuddin, in ka mutu cikin wannan hali da kake ba tare da ka samu ceton Almasihu ba, ka tafi halaka ta har abada. Kana so baka so, dole mu gaya ma. Jama'a, a taya ni sharing wannan bidiyo ya kai inda nake so a kai, ba don Dr. Hayatuddin kaɗai ba, amma saboda duk wa'anda ke bayansa, duk wa'anda ke yadda da abubuwan da yake faɗa, duka wa'anda ke baƙin ciki da Yesu Almasihu suna baƙin ciki da mu Kiristoci, ba don komai ba, ba don mun kashe kowa ba, ba don mun zargi kowa ba, ba don mun hana kowa ba, saboda mun ce Yesu Almasihu shine Allah na gaskiya, shine Ubangiji, shine mai ceto. Dalilin ƙiyayya kenan, kuma ba za mu fasa ba. Shine hanya, ba za mu fasa faɗi ba. A taya ni a sharing. Matsayina kenan game da rashin lafiyar Reverend Ezekiel Dachomo da iri-irin su Hayatuddin suke murna. Kuma abun mamaki zai iya kasancewa in lokacin da Reverend Ezekiel bai yi ba, zai warke ya fito, kuma ya ci gaba da bishara, mu ci gaba da harka tare, kuma maƙiyansa su mutu su bar shi a nan. Haka zancen yake. 'Yar uwarku Hannatu kuma sai na sake kewaya hanyar ku, a huta lafiya.